Kare musu. To Q ɗin nan na iya zama ba zai iya zama questioning, ba kuya ba, questioning. Me questioning? Shine wai wanda suke suna shakka. In kai namiji ne kana wai kai namiji ne kuwa? Kai baka kai namiji ne kuwa? Ko kuma mace ce tana questioning, wai ita kan mace ce kuwa? Allah ya sauke. Wahayin shaidan ne fa kawai. Ash-shaytanu sawwala lahu wa amla lahu. Allah ya sauke. Wannan intersex, wannan kalma ce gamammiya da take game duk wata ɗabi'a kawai, duk wata ɗabi'a ta bauɗewa da fanɗarewa, har waɗanda kawai su kalli tsiraici kawai shine su ta hanyar suke da biyan buƙatar su kenan. Su kalli, in mace ce ta kalli tsiraicin namiji kawai, in namiji ne ya kalli tsiraicin mace kawai, shi ta hanyar ɗabi'a, ko kuma kawai su ko kai ne kawai su kawai za su iya biyan buƙatar su, ko kuma su kawai su jarirai kawai suke sha'awa, jarirai kawai su ba su sha'awar su ba sa sha'awar balagaggu mata kawai, su wata 'yar jaririya kawai suke sha'awa. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya sauke. To sai asexual, su kuma waɗanda suke su ne wai su kawai sun zaɓa wa kansu a zaɓin kansu, su sun zaɓa wa kansu kawai su ba su kawai ba wani jinsi ba ne, su ba wani jinsi ba ne, shi ba namiji ba ne kawai, kuma shi ba mace ba ce, ita ba mace ba ce kawai, ita kuma ba namiji ba ne kawai, ko kuma a'a su ba sa, shi baya sha'awar kowa kawai, shi baya sha'awar namiji balle ya yi luwaɗi da shi, baya sha'awar mace balle ya yi jima'i da ita, ko in mace ce ita ba ta sha'awar namiji balle ta tara da shi, ko kuma ba ta sha'awar mace ƴar uwarta balle ta yi maɗigo da ita, kawai ita kawai da wai a bisa zaɓi kuma. Kuma duka wannan kasan ƙarya ne, ba haka Allah ya halicci ɗabi'ar ɗan adam ba. Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth zalika mata'ul hayati ad-dunya. Ƙarya ne kawai. To don haka wannan A ɗin shine harafi na ƙarshe, amma akwai tunanin cewa wasu ɗabi'un ma munana za su iya fitowa, to kawai in sun fito a yi accommodating shine sai aka sa plus. Allah ya sauke. Sauran ina da mintuna 11. Ok, a gurguje, ta yaya suke ƙoƙarin yaɗa wannan? Daga ciki akwai hanyar da muka ce ƙungiyoyin nan na ƙasa da ƙasa, kamar yadda muke ta magana akan ƙungiyar ƙasashen Turai, malam zai zo ya yi concentrating akan wannan. Amma daga cikin hanyoyi, kafin mu je nan, menene alamun da za ka gane masu aƙidar LGBTQ? Suna da alama, suna da tuta. Tutarsu ita ce wato ainihin misali rainbow, bakan gizo. Bakan gizo shine tutarsu. Duk ko fim kake gani, ko cartoon kike gani, ko slippers kika je saya, ko riga kika je saya, ko menene ka je saya, kaga an yi masa alamar rainbow, ka kauce masa. Ina fata ana fahimta. Kar adon ya burge ka. Alamar bakan gizo alama ce ta 'yan ƙungiyar luwaɗi da maɗigo, ka kauce masa. Wai me ma'anar wannan? Ma'anar da ta sa suka zaɓi wato bakan gizo a matsayin tutarsu shine cewa ai waɗannan kaga jinsuna ne daban-daban ko? Bakan gizo kuma na nuna alamun tarayya na kaloli daban-daban. Ina fata fahimta. Da haka wai abin da suke nufi, wai bakan gizo na alamta cewa ɗabi'a ta gaji bambance-bambance, ɗabi'a ba ta gaji sambet ba. Don haka a zo a ce wai 'yan adam za a sa su a wani tsari na sambet, Shine cewa mace sai dai ta auri namiji, namiji sai dai ya auri mace. Wai babu wani yadda ɗan adam zai wato jinsin ɗan adam ba zai bambanta ba. A'a, wannan ma ya saba da ɗabi'a, domin ɗabi'a ai Allah ya gina ɗabi'a. In ka yarda Allah shi ya halitta, ko ba haka ba? To wai Allah ma ya gina ɗabi'a akan bambancin launi na halittu baki ɗaya. To wannan shi ne dalilin da ya sa suka zaɓi duka babban gido. Kuma wannan yana alamta cewa ya kamata dole a ƙasa a yi accommodating, a yarda, a amince ma kowa da irin abin da ya zaɓa wa kansa. Wai har suna cewa in fa mutum ya ji yana son ya yi luwaɗi, to fa ba wai zaɓin kansa ba ne, halittar da aka yi shi ne ta sa shi haka. Kamar yadda bahago, in ka zama bahago, ko ya kake ka zama bahago? Ba kawai haka za ka zo aka ce ka yi shara sai ka fara shara da hagu, ko in za ka yi rubutu sai ga da hagu kake yin rubutu, in aka je bal sai ga da hagu kake yin bal. Haka in kai badame ne, ai ba koya kake ka zama badame ba. Don haka wai kamar yadda muke a haka, to wai haka wai ɗabi'a ta yi mu. In mutum ya je yana da inclination, karkata zuwa ga wannan, wai haka ƙarya ne ba. Allah ya sauke. Duka wahayin shaiɗan ne. To daga cikin hanyoyin da suke yaɗawa akwai hanyar amfani da celebrities, taurari waɗanda suka yi fice ko a fim ko a music ko a bal soccer. Ina fata na fahimta. Wato sai a samu wani ɗan fim, wani tauraro a fim, sai ya ɗan in ya fito da alamar rainbow, sai fans ɗinsa, an fahimta, masoyansa, sai su ga wani ashe shi ma ɗan LGBTQ ne. Na fata an fahimta. Ko wanda ashe ita ma LGBTQ ne. Kun san yadda waɗannan celebrities, taurari na fim ko taurari na soccer, na bal, kun san yadda suke tasiri a zukatan yara? Billahi lazi la ilaha illa huwa, akwai waɗanda suke za su iya yarda su canja addininsu a kan wani wato music star ko tauraro na fim da suka yarda da shi kuma suke ƙaunarsa. Matasa za su iya ɓatawa su yi kata-kata da iyayensu a kan wani tauraro na fim ko na soccer ko na music. Bari in gaya muku labari guda biyu don ku ga irin yadda wato taurarin fina-finai suke yin tasiri. Akwai wani tauraro na fim ɗin Hausa da yake Kano, wani yaro matashi daga nan Bauchi, yaro matashi daga nan Bauchi ya tashi takanas ta Kano ya tafi Kano, ya je ya kai masa ziyara. Bai san shi ba, bai taɓa ganin yaron ba, bai taɓa sanin yaro ne kawai kuma matashi a nan, ba da izinin iyayensa ba, ba da sanin kowa ba, kawai ya tashi ya dan tara ƴan kuɗin motarsa ya tafi Kano, ya je gidan wannan, yana ce masa yaya, yayawa ne, domin abin girmamawa baya ba zai baya kiransa ma da sunansa, wai yayawa ne. Ya je ya ta nema sai da Allah ya sa har ya gano gidansa, ya je ya gabatar da shi, da ya banza da shi, ya watsar da shi. Amma yaron nan bai haƙura ba, ya kwana a gareji ne, ya yi wane ne, har dai wannan tauraron ya saurare shi, ya ne dai har yake masa wanke-wanke, yake masa wankin kaya, yake masa guga da waye da sauransu. Wallahi tallahi malam, akwai wata tauraruwa ita ma ta fim a Kano wadda aka taɓa yin ta, ta yi tashi sosai sosai. Wani ɗan uwa da yake ɗan Niger State da muke aiki da shi a wata cibiya ta musulunci, to yana shugaban ma'aikata, sai 'yan uwansa daga jihar Niger suka zo biki a Kano, mata, to suka sauka a wajensa. Don haka muna magana da shi, sai muka tambaye shi yaya baki sun tafi ne? Sai ya ce wai da za su tafi yau, amma sai suka ɗaga tafiyar. An gama bikin, za su tafi kamar yau Lahadi, amma an ɗaga tafiyar.
Wanda ya sa suka ɗaga tafiyar su waɗannan matan a lokacin, wannan magana ce ta fi shekara 15, ba Facebook, ba TikTok ɗin nan, ba WhatsApp, kawai lokacin bidiyo cassette ake amfani da shi. Wanda ya sa suka ɗaga, wai wata tauraruwar fim ce wanda ta taɓa yin aure, ta kashe auren, ta dawo fagen fim, ina fata fahimta. To wai shine a gidanta inda take, wai mata suna zuwa suna kallanta. To wai shi ne su wai ne in ne da ne gashi ma nufawa ne ba Hausawa ba, ka duba ne tasirin Hausa fim, ina fata fahimta. Wai shi ne wai sun daga tafiya saboda sun ji ana zuwa kallon wance. Wai in sun mata sun je a lokacin, wani ₦50 suke ba ake bayarwa a ƙofar gidan kafin a barta ta shiga. Shi ke wata kuma tana zaune a soro a cikin gidan, tana zaune a kan kujera. Wai shi ke wai mata sai su sannu wance kenan ka mun zo gaishe ki ne, shi ke nan wai la ilaha illallah. Wannan na kawo ne don in nuna mana tasirin soyayyar waɗannan taurarin da haka yan LGBTQ suna amfani da su. Yanzu ka tuna wani ɗan ƙwallo da yake tashe, inda zai sa alamar LGBTQ, akwai matasa da yawa da zai ja ra'ayinsu. Suna amfani da manyan shugabanni, fitattun mutane a duniya, su sa su yi magana ta nuna goyon baya. Amma a gurguje kafin lokaci na ya cika, hanya mummuna da suka fi amfani da ita shine hanyar ilimi, hanyar wato education, ta hanyar shigar da wato wannan harka a fannoni daban-daban na education, kuma musamman wato a littattafai da ake koyarwa ɗalibai, wanda malaman makaranta yanzu, amma kafin su na ga an sa kwamishiniyar education a matsayin manyan mai masaukin baki, amma ga mai girma kwamishinan harkokin addini. Wallahi waɗanda suke kan madafun iko, billahi azim, akwai nauyi a kansu na su tabbatar sun tsare mana gate, sun zama gatekeepers, su zama gatekeepers, kada su bari a shigo mana da wannan harka. Kuma iyaye, ku kula da cartoons, suna yaɗawa ta cartoons. Yanzu akasarin cartoons, ku daina barin yaran ku suna kallon cartoons. Yanzu akasarin cartoons yanzu wallahi tallahi LGBT suke, musamman cartoon na Turawa. Wallahi akasari aƙidar LGBT suke yaɗa ma yara. Kaga yaro tun bai iya magana ba, amma ya san harkar LGBTQ ta hanyar cartoon. To sai ta hanyar ilimi. A gurguje, akwai littattafai da har waɗansu wato hukumomin ilimi sun yi banning waɗannan littattafan daga amfani da su a makarantu. Kamar misali Basic Junior Secondary Schools, Basic Science for Junior Secondary Schools, wanda Razak Publishers suka buga 2018, a shafi na 78 da shafi na 83 an cuso maganar aƙidar LGBTQ a ciki. Akwai Active Basic Science, Active Basic Science, wanda wani Tola Anjorin da waɗansu marubuta suka rubuta suka wallafa, an buga a shekarar 2014, a shafuka na 31 zuwa 34. Akwai littafin Cry for Justice, literature ne wanda wani Ademola Adefila ya rubuta, a shafuka na 60 zuwa 61 an cuso aƙidar LGBTQ a ciki. Akwai littafin Basic Science and Technology for JSS 1 to 3, wanda wani WK Hamzat da waɗansu marubuta suka rubuta, shafuka na 48 zuwa 52 da kuma shafuka na 67 zuwa 73 da shafi na 84, an cuso aƙidar LGBTQ a ciki. Akwai littafin Turanci New Concept English, New Concept English for SSS by J. Eyisi et al., an buga shekara ta 2018, a shafuka na 300, 103 zuwa 104, An cunso wato aƙidar LGBTQ. Akwai littafin literature Stigma by O. Shobayo da kuma The Queer Primer by wani littafi The Queer Primer, wanda shi ke wato ainihin misali shi ma an gina shi ne akan aƙidar LGBTQ. Wannan a taƙaice kenan wato ainihin misali wasu hanyoyi da suke yada aƙidu na LGBTQ wanda dole ne mu kiyaye. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Daga cikin matakai na da ya wajaba a ɗauka, akwai muhimmancin musamman masu fasaha daga cikinmu waɗanda suke ‘yan uwanmu musulmi, wanda ake ce musu abin nan social media influencers, social media influencers waɗanda suke da followers a social media masu yawa. Ya kamata kamar MSS ta tara su, ko ba haka ba, a faɗakar da su domin a pages ɗinsu su samar da hanyoyin da za su yaƙi wannan. Kamar TikTokers, musulmi TikToker, ko ba haka ba, mai TikTok ya ɗaukar wa kansa wajabcin yin wato abubuwa da za su zama suna yaƙi da LGBTQ. Ƙungiyoyinmu na da'awa, mu gina fasaha ta yin jingles, amma musamman video jingles, video jingles don yaƙar LGBTQ, saboda video a duk abubuwa na audiovisual na social media da komi da komi, babu wanda ya kai video tasiri. Duk abin da kake so ka yada, in dai kana so ya yaɗu da gudu da kuma da sauri, to ka yi video ya fi audio, ka yi audio ya fi ka rubuta. An fi sauraro akan karatu, amma kuma an fi kallo akan sauraro da karatu. Amma kuma bidiyon kada ya zama mai tsawo. In bidiyo ya wuce minti 3 ba zai tasiri ba, amma wanda yake minti 5, na minti 3 ya fi na minti 5 tasiri, na minti 5 ya fi na minti 10 tasiri, na minti 30 ya fi na awa 1 tasiri. Yaran yanzu wanda ake yaƙa da LGBTQ ba su da haƙuri, ba su da patience na su zauna suna kallon abu na minti 30. Ba su da wannan haƙuri, ba su da haƙurin ma su zauna su kalli abu na minti 10. Abu na sakan 30 ko na minti 1 ya fi tasiri a kansu, domin attention span ɗinsu, saboda tasirin waya, ba su da attention span yadda mu muka dace muke da attention span. Allah ya sa mu dace. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.